Duniya matukar mutum ya riƙe imani da aiki na gari. Ya ƴan uwa, mu sani cewa dukkan koda a ce waɗansu abubuwan damuwa da tsanani sun zo sun lulluɓe mu, sannan jarabawa ta ƙuntata mu, to lalle ba wanda zai fitar da mu daga irin wannan hali, ba mai tseratar da mu sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ne yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana hanyoyi da dalilai da za su sa mu tsira daga irin bala'ai da ake samu a gidan duniya na yunwa da fatara da zaluncin shugabanni da kuma rashin walwala. Duk abin da za a samu ta wannan hanyar, sai Allah ya ba mu mafita. Shi sa Allah ya ce: "Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'u." Mana wato kalmomi daɗaɗa, wasu malaman suka ce addu'a ake nufi, to tana zuwa ne gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Amma menene yake ɗaga ta je gurin Allah ya amsa? Shine ayyuka na gari. Ayyuka na gari su suke ɗaga wannan addu'ar ta je gurin Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya karɓe ta ya kuma amsa ma, to ya zanto cewa ka samu abin da kake buƙata. Shi yasa daga cikin malaman tafsiri suka ce alkalimu tayyib huwa du'a, ita ce addu'a, yarfa'uhu Allahu bi'amali sahibihi salih, da Allah yake ɗaga wannan addu'ar zuwa gurinsa da aikin bawa na gari. Daga nan sai Allah ya amsa bawa addu'arsa. Ashe duk wanda yake son Allah ya ringa karɓar addu'arsa, to bayan ya yi imani, to abin da zai ringa yi shine ayyuka na gari. Wannan aiki na gari da zaka yi shine zai ringa tunkuɗa addu'arka har zuwa sama, har gurin Allah. Daga nan kuma sai Allah maɗaukin sarki ya karɓa ma. Ya ƴan uwa, lalle mu sani cewa iya daga cikin dalilin da ke sa ɗan adam ya fita daga cikin baƙin ciki da tsananin rayuwa shine wannan yin aiki na gari a lokacin da kake da dama, lokacin da kake da lafiya kai aiki na gari, lokacin da kake da wadata yi amfani da wadatar wajen ayyuka na gari, lokacin da kake da ilimi yi amfani da ilimin wajen yin ayyuka na gari. Kar kai amfani da dukkan damar da Allah ya baka wajen saba masa. A'a, kai amfani da kowace irin dama, mulki ne, ilimi ne, shugabanci ne, wadata ne, lafiya ce, duk abin da Allah ta'ala ya baka, lokaci ne, to ka yi amfani da shi wajen yi wa Allah tabaraka wa ta'ala da'a. Shi sa ce: "Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda." Ka koma zuwa gurin Allah a lokacin da kake cikin yalwa da wadata ta kowane irin abu da yake ni'ima ne. Lokacin da ka shiga tsanani kuma, to nan kuma Allah sai zo ya kama tanyo da agaji, sai Allah ya kama tanyo da agaji. Ya ƴan uwa, mu kalla Annabi Yunus. Annabi Yunus kifi ya haɗiye shi, ba wanda ya san inda Annabi Yunus yake, ba wanda yake jin kiran Annabi Yunus cewa ya shiga cikin damuwa da bala'i. Sai dai Allah tabaraka wa ta'ala ya ji wannan kira, sai dai Allah tabaraka wa ta'ala ya san inda Annabi Yunus yake, tunda ba wani guri da zai ɓoye wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Annabi Yunus yana shiga cikin wannan bala'in sai ya kira Allah, ya ce: "La ilaha illa ant." Ya ce: "Ya Ubangiji, babu abin bauta sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minadh zalimin, ni na kasance daga cikin azzalimai." Ma'ana me yake nufi? Na kasance daga cikin wanda wani lokacin suke yi ma ba daidai ba, na kasance daga cikin su. To daga nan in ka kalli suratu a idan kalli wasu ayoyi, wannan ayoyin sun yi bayanin akan yadda Allah maɗaukin sarki ya bayanin Annabi Yunus. Suratu Yaqatin yayi magana da cewa: "Inna Yunus la minal mursalin id abaqa ila al-fulk al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim." Kaga ya cinye shi, faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Sai Allah ya ce: "Falaula annahu kana min al-musabbihin." Da ba dan Annabi Yunus ya kasance daga cikin masu tasbihi, masu zikiri, masu da'a ba lokacin da yake da dama, to yanzu ga bala'i ya same sai Allah ya ce: "Lalabisa fi batnihi ila yawmi yubasun." Da ya zauna a cikin wannan kifin har ranar tashin alkiyama. Amma fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Kaga an fitar da shi, an aika shi a matsayin manzo. Sannan kuma ta hanyar sa dai fa amanu fa matta'nahum ila hin. Abinda wannan ke nuna mana cewa Annabi Yunus da mai da'a ne ga Allah lokacin da yake da dama da lafiya da wadata, sai ya zama wannan bai sa ya saba ma Allah ba, sai ya ringa wa Allah abin da yake so. Yau kuma da musiba da bala'i ta zo masa, sai Allah ya zo ya kawo mai tanyo, ya kawo mai agaji, kuma ya fitar da shi. Wannan ya faru da Annabi Musa lokacin da Fir'auna da jama'a suka biyo Annabi Musa, sai da suka kare mutanen Annabi Musa suka ce: "Inna lamudrakun, ga sunan za su riske mu." Yace: "Kalla inna ma'iya rabbi sayahdin." Yace: "Ba haka ba ne, ubangijinmu yana tare da mu, zai tseratar da mu."
Allah ya ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahra fanfalaqa fa kana kullu firqin kat-tawd al-azim. Daga nan mutanen Annabi Musa su ma suka tsira. Kaga saboda a baya Annabi Musa ya kasance mai da'a mai biyayya, jama'arsa jama'a mai da'a mai biyayya. Lokacin da Fir'auna ya tasan halakar da su, to daga nan kuma sai Allah ya ce ba a halakar da bawana, ba a takurawa bawana wanda ni Ubangiji ne, yana bautata mu, to ba zan ƙyale wani ya tozartar da shi ko ya wulakantar da shi. Amma mu kalli Fir'auna. Fir'auna ba abin da bai bana saba ma Allah. Allah da kansa ya ce innahu kana aliyan minal musrifin. In kana neman shugaban yan barna, to Fir'auna ne. Wani gurin Allah ya ce inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum, ya ce innahu kana minal mufsidin. Allah ya ce Fir'auna yayi dagawa, yayi girman kai a bayan ƙasa. Da ya ƙarshe Allah ya ce lalle Fir'auna ya kasance daga cikin masu barna. Na daga cikin barnar Fir'auna yau Allah gori wa Annabi Musa gori, ana rabbukumul a'la, in kuna da wani Ubangiji to ni ne sama da shi. Ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san kuna da wani abun bauta ba in ba ni ba. Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin. Ya kurin cewa garin Misra nasa ne, ya siffanta Annabi Musa da mahin, da wulakantacce, haka yake siffanta shi. Ya mai gori ya ce alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Amma muka rene ka ba kai aika aikanka, gaskiya kai Annabi Musa butulin. Wannan shine maganganun Fir'auna. Amma lokacin da ya bi mutanen Annabi Musa, ai Allah ya wahayi cewa da suka zo bakin ruwa, wannan sandar ta hannun Annabi Musa da Allah ya ce ma tilka bi yaminika ya Musa, ya daki wannan ruwa da ita, sai ga hanya ta dare. Malamai suka ce mutum na ƙarshe daga jama'ar Fir'auna yana fita, daga jama'ar Annabi Musa yana fita daga ruwan, to mutum na ƙarshe daga jama'ar Fir'auna ya gama shigowa. Da haka wannan ruwan da ya daskare, Allah ya ce ya dawo ruwa. Fir'auna ya so ya imani, bai yi ba, Allah bai bar shi ba. Sai Allah ya kaito mana imanin da Fir'auna ya zo yi wanda Allah ya hana shi. Saboda mai a baya ya kasance mai saba ma Allah, mai yin abin da ya ga dama. Don haka da bala'i ya zo ba ruwan Allah ne shi. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Fir'auna fa ya ce ya imani babu abin bautata bisa cancanta sai Allah da banu Isra'ila suke bautatawa. Kai in ma bu gane bai ce wa ana ni Fir'auna minal muslimin, ni wa musulmi ne, saboda ya ga bala'i. Amma Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ya ce haba Fir'auna, sai yanzu bayan da can kayi sabo ka kasance daga cikin masu barna, a halakar da kai zan kuma zan tseratar da gangar jikinka don ka zama aya ga na baya. To da in kana son Allah ya kula ka a lokacin da bala'i da musiba ya zo ma, to lokacin da kake da lafiya, lokacin da kake da arziki, lokacin da kake da mulki, lokacin da kake da dama, ka tausaya wa al'umma, ka yi abin da ya dace, ka yi abin da ya dace. Amma in ba ka yi abin da ya dace ba, to shi Allah ya fi ƙarfin kowa. Allah yana da hanyar da zai kama kowa. Duk girman zaluncinka, duk jin fawarka, akwai ran da Allah zai kama ka. In ya kama ka ba za ku ce ba. Yayin uwa, lalle mu sani cewa a cikin kissan mutanen da suka gabata akwai ababen lura. Allah na ba mu wannan kissan ne ba wai don mu ji daɗi kawai ba, a'a, bayan mu ji daɗin kissan magabata, musamman kissan mutanen kirki, to don kuma mu koyi da ɗabi'un da suke cikin kissarsu. Shi yasa bayan Allah ya ba da labarin Annabi Yusuf sai ce laqad kana fi qasasihim ibra. A cikin kissan nan akwai abun lura, amma li ulil albab, ga mutanen da suke da hankali. Ma kana hadithan yuftara, ba fa kirkirarren labari ba ne, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, sai dai yana gaskata abin da ke gaban sa ne. Wa tafsila kulli shay, kuma za a ma bayanin komai dalla dalla. Wa hudan, kuma shiriya ne, wa rahmatan, kuma sannan jin kai ne, liqaumin yu'minuna. To ba da za ya zama hudan wa rahma sai idan ka kalli abin da ke cikin kissar, ka ɗauko darasin da ke ciki, kuma ka yi amfani da su. Akan wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin waɗansu mutane guda uku. Waɗannan mutane guda uku sun yi tafiya ka wato kwana ya kama su a cikin wani kogon wani dutse, suka shiga za su kwanta, kawai wani dutse ya gangaro rufe ƙofar. Kaga an shiga bala'i. To menene mafita? To wannan kissa tana cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar.
Manzala sallama ya ba mu labarin wannan kissar. La'alla abin da za mu yi ɗauka na darasi wanda yake a kusa su ne abubuwa kamar haka. Na farko shine rayuwa akan imani. Rayuwa akan imani. Kar ka yadda ka ringa rayuwa ba imani, dan ba yadda Allah zai karɓi ibadarka in baka da imani. Ba yadda za Allah ya karɓi ayyukanka na gargari in baka da imani. Wannan yasa dole ne mutum ya koyi imani, ya karanta tauhidi, dan ya zama kai tsaye yana da alaka da ubangijinsa wajen bautatawa Allah subhanahu wataala. Wannan tauhidin da shi ne annabawa gaba ɗaya suka zo, da shi ne suka zo gaba ɗaya. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. To bayan wannan shine ayyuka na gari. Kullum dan adam ya ringa aiki na gari, kakka ba kanka wahala. Aiki na gari abu biyu ne: kayi ibadar dan Allah, kuma wannan aikin ya zama yana cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ke cikin koyarwar annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka yi shi yadda annabin yayi, kuma kai dan neman yardar Allah, to lalle Allah zai baka lada. Amma in kai abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a matsayin addini, amma kai dan ka burge mutane ko dan kai a ce wane ne, to wannan babu lada a tare da kai. Saboda me? Babu ikhlasi. Ko kuma a'a, dan Allah kake yin ibadar, amma sai dai ba ta cikin abin da manzon Allah sai salama ya zo da shi a matsayin addini, nan ma babu lada. Saboda me? Saboda nan ko baka yi shi akan sunna ba, ka yi shi akan bid'a. Shi sa Ibnu Kathir da ya zo tafsirin ayat da ke cikin Suratul Furqan, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura, ya ce mutanen da za a daga ayyukansu dukkan su a sheke su kamar wata iska, kamar wani gari. Mutanen da za a yi haka shine zaka same su ko dai sun yi aikin ba dan neman yardar Allah ba, ko kuma sun yi shi ba akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko duka babu, ba sunnar ba ikhlas. To wannan shine aiki na gari. Duk aikin da zaka yi, duba ga annabi ne ya zo da shi a matsayin addini, shine ya zo, to bari in yi shi dan neman yardar Allah. Zahabi a cikin Siyaru A'lamin Nubala ya kawo kissar wani bawan Allah. Shi bawan Allah, saboda ɓoye ayyukansa, ya yi su kawai dan Allah, azumin nafila yake, matarsa bata sani ba. In zai fita da safe, sai karɓi breakfast, sai fita da shi, sai ba mabukaci. Ba zai dawo gidan ba sai bayan an sha ruwa, ko ba zai taɓa gaya kowa cewa yana azumi ba. Amma mu yanzu duk wanda yake azumi yana zuwa majalisa zai fara hamma. A ya ɗaga hannu, sakar makalla ne kana hamma, ka san yau Litinin, wallahi muna azumi. Ko mutum kawai ya zo ya kama muku gyangyaɗi, ya ne kana gyangyaɗi da rana? Wallahi jiya kwana ne ban bacci ba. To shi wanda kake gaya me zai ma? Ba abin da zai ma. Kuma irin wannan ayyukan su ne irin ayyukan da ake roƙon Allah da su Allah ya amsa, ai tawassuli da su. Domin waɗannan mutanen guda uku, kowa sai da ya roƙi Allah da aikinsa na ƙwarai. Wannan mahaifa gare shi, kullum in ya tatso madara baya fara sha, baya ba 'ya'yansa, sai ya fara ba iyayensa. Wata rana ya tafi neman wani ganye, wata bishiya, sai ya dare, ya je tatso wannan madarar, amma sai ya zo tarar da iyayensa sun yi bacci. Kuma shi baya ba kowa sai ya fara ba iyayensa. Da haka sai ya tsaya a inda suke baccin, bai tashe su ma ko bai ba 'ya'yansa ba. 'Ya'yansa suka zo ƙarƙashin ƙafarsa suna kukan yunwa, amma bai iya ba su ba, saboda shi yana ganin sai ya ba iyayen sannan ya ba 'ya'yan shi. Daga baya da asuba suka farka, sannan ya ba su suka sha, sannan ya ba 'ya'yansa. Ya ce, ya Ubangiji, in ka san na yi wannan aikin dan neman yardarka, ya Allah, buɗe mana ƙofa. Sai Allah ya yaye ƙofar, amma bata ishe su fita ba. Ɗaya kuma ya zo ce, ya Allah, ka san ina da wata cousin sister ta, ma'ana ƴar ɗan uwan mahaifinsa. Ya ce ba macen da nake so a duniya irinta, na yi na yi da zina da ita na kasa. Wata rana sai talauci ya same ta, sai ta zo gurina, sai na ɗauki dirhami 120 na bata. Da na bata wannan dirhamin, amma da sharaɗin zan yi zina da ita. Hatta yadda mun zo mun kwanta za mu yi zina, amma sai ta mun wa'azi, sai ta ce mai, wala tafuddanna al-khatam illa bi haqqi, kada ka yadda ka huda zobe sai da haƙƙinsa, ma'ana kada ya zina da ita sai ya biya sadakin a matsayin miji. Yace daga nan sai tsoron Allah ya kama shi. Da tsoron Allah ya kama shi, sai ya ce sai ya ɗaga ta, ya fasa yin zinar da ita, ya fasa. Sannan kuma ya bar mata wannan dirhami 120 din, ya ce ta tafi.
Ya ce, ya Ubangiji, idan ka san na yi wannan dan neman yardarka, ya Ubangiji, ka buɗe mana ƙofa. To da Allah ya san cewa dan hakan yayi, sai Allah ya ƙara buɗe ƙofar ta fita da faɗi, amma ba za su iya fita ba. Sai na uku ya zo ya ce, ya Ubangiji, na ɗauko ma'aikata sun yi min aiki, duk na biya su banda mutum guda ɗaya, ya tafi mun bashi haƙƙinsa ba. Na ringa renon waɗannan kaya nasa, har wata rana mutumin ya zo ya ce min in ba shi haƙƙinsa. Na nuna mai garken raƙuma, na nuna mai garken shanu da garken tumaki da awaki da sauran kayayyaki. Na ce, ai ga kayan ka can. Ya ce, haba bawan Allah, ya za ka ringa min izgilanci akan ɗan wancan aikin da na maka, ce duk wannan nawa ne? Ya ce, wallahi naka ne. Haɓaka su na ringa yi. Bawan Allah nan dan ya tabbatar gaskiya ne, ya kore kayansa ya tafi, ya ga mutumin bai masa magana ba. Shi wannan mutumin da ya wannan ya ce, ya Ubangiji, in ka san na yi wannan ne dan neman yardarka, ya Ubangiji, ka buɗe mana ƙofa. Sai Allah ya buɗe ƙofa duka gaba ɗaya, sai suka fita. Kaga wannan sun roƙi Allah da me? Da kyakkyawan aikin da suka yi dan Allah. Shi sa aikin ka bai da amfani in ba dan Allah ka yi shi ba, dan duk wanda za ka yi dan shi, wallahi ba zai iya saka ma ba. Shi sa inganta hadisul qudsi, Allah ya ce, ni ne mawadacin abokan tarayya. Idan bawa yayi aikin ibada a cikin niyyarsa ya haɗa ni da wani, to sai na bawa wancan ɗin, ni na haƙura. Da haka in ya tashi neman sakamako ya tafi gurin wancan. Hadisin Muslim. To wannan sai malamai suka ce aiki nagari shine aikin da aka yi shi da ikhlasi kuma akan sunna, kuma shine irin wannan aikin, duka wannan aikin yana cikin sunna. Suka roƙi Allah da shi, Allah ya yi musu. Ashe bala'in da muke ciki yanzu na zaluncin azzaluman shugabanni, to abin da ya kamata shine mu koma ga Allah. Shugabannin da ba sa tunani in za su yi abu, su in dai buƙatar su za ta biya, to ba ruwansu da buƙatar ku. Za su sa ku a cikin yanayin da suka ga dama. In ban da rashin tausayi da rashin imani, lokacin da fetur yana 210, mutane nawa ne suke rasa abinci, suke rasa rayuwa? Balle kun zo kun mai da shi 617, amma kuna tunanin karawa, wanda wannan ba daidai ba ne. Duk abin da gwamnati za ta yi, to abin da mutane za su amfana. Ba daidai ba ne gwamnati ta rusa mutane gurin ibada, ta rusa musu gurin sana'a, ta dawo da su gida su zama 'yan maula. Wannan zalunci ne, kuma Allah ba zai bari ba. Kowa yayi zalunci ne, kuma Allah ba zai bari ba. Gwamnati na kallon bukatun al'umma, ta sauƙaƙa musu, ta yi abin da ya dace. Ana iya amfani da kuɗin hukuma a sauƙaƙa wa al'ummar gari, amma ba amfani da abin da mutane suke ba, a raba su da sana'a, a raba su da gidajensu, a sa musu tsananin rayuwa. An cire subsidy don a samu kuɗi, an samu kuɗaɗe, an ba gwamnoni kuɗaɗe, amma me aka gani a ƙasa? Ina suke? Ina kuɗin suke? To ba mu da mafita sai Allah. Mu koma gurin Allah. Duk wani shirme da hayaniya, wa'annan 'yan siyasa da gani duk iri ɗaya ne, ko abokan juna ne. Shi sa annabi wani yana faɗa akan su har mamaki nake. Ƴaƴansu suna girma sai su haɗa su aure, saboda su ne suke da mukami, suke da kuɗi, ba ya yadda su ba talaka ba dan kaɗai su je ta sha wahala. Shi kuma mai kuɗin, shi kuma namijin ba za a yi biya aure ƴar talaka ba dan ka ɗora musu nauyi. Bayan kuɗin ku ne ba suka sace, suka ɗebe, suka mai da suna su, amma kuma haka suke yawo da ita, kai la yakuna dulatan bainal agniya minkum. Abinda Allah baya so shi suke yi. Sannan wannan hadisin ya nuna mana amfanin aboki da mutumin ƙwarai. Da a ce a cikin mutanen nan abokai da suka yi tafiya akwai wani lalatacce a jikinsu, kaga ƙofar za ta buɗe amma ba ta isa ta ba su dama su fita ba. Wannan yasa duk abokin da za ka yi, in dai ba na gari ba ne, kawai ka rabu da shi. Duk kuɗinsa, duk mulkinsa, duk rayuwarsa, ka rabu da shi. Ba wanda yake bayarwa sai Allah. Fabtagu inda Allahir rizq. Sannan wannan hadisin yana mana wajabcin yin abu da ikhlasi dan neman yarda Allah, ba dan ra'ayinka ba. Sannan wannan hadisin ya nuna mana Allah yana da iko yayi mana dukkan bala'in da muke ciki. Mun sha faɗa akan mumbarori daban-daban cewa in za mu canja shugabanni so 100 ba mu gyara alaƙar mu da Allah ba, wallahi ba shugaban da zai iya ma komai. Kila ma in wani ya zo ka ji gwandawa ne, kila ma ka ji haka kana zagin wani, kana ganin bai ba, sai ka cire shi ka wurgar, kuna kawo wani sai ku tuna ashe kun yi kuskure, wancan ya kamata ku bari. Amma Allah shi zai iya yaye duk wani bala'i da muke cikin mu duka, ba tare da Allah ya gajiya ko ya kosa ba. Ba abin da Allah bai yi. Allah yana da iko yayi ma duk abin da kake buƙata yayi ma. Kai dai abin da yake nufi, riƙe ka'ida: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun.
Sannan mu sani, in ka kira gwamnati ce kaza ba ce ba, ka kira mai kuɗi ya kaza bai yi ba, to ka kira wanda ya fi gwamnati ƙarfi, ya fi masu wadata wadata, shine Allah. In ka riƙe shi yana ji. Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Allah ne zai iya wannan. To ka koma gurin sa, Allah zai ji roƙonka. Shi fa Allah so yake a roƙe shi. Shi sa manzo Allah sallama ya ce man lam yas'alillah yaghdab alayhi. Duk wanda bai roƙon Allah, Allah fishi yake da shi. Ka roƙi Allah, amma ɗan adam in kana roƙonsa wallahi rena ka zai. Amma shi Allah in kana roƙonsa girma da kima da daraja kake ƙarawa. Kuma in Allah zai biya ma buƙatunka guda miliyan da kake da su a yanzu, babu abin da zai rage a cikin mulkin Allah da wadatar Allah bai wuce ka je teku ba ka sa allura ka zare. In dai tekun ya ragu, to shi ma arzikin Allah ya ragu. Dukkan mu duniya gaba ɗaya, tun daga na farko har na ƙarshe, inda za mu yi wannan, Allah yana da abin da zai ba mu. Roƙonsa ibada ne, kuma baya, wato in ka roƙi Allah wato bai da hannunka empty. Haka Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Allah yana jin kunya bawa ya ɗaga hannu ya roƙe shi kuma ya dame da hannunsa empty. Allah baya yi. Allah zai baka ta ɗaya daga cikin hanyoyi guda uku: ko dai baka ainihin abin da ka roƙa, ko kuma Allah maɗaukin sarki ya tunkuɗe ma wani bala'i, ko kuma shi abin da ka roƙa ɗin Allah ya ajiye ma shi a aljanna. Ka roƙi Allah ya baka gida a Rijiyar Zaki, sai Allah ya ce ba gida ne a Rijiyar Zaki ya dace da kai ba, a'a, gida a Jannatul Firdaus ne ya dace da kai. Da haka sai gama rayuwa a Rijiyar Zaki dan haya, kana zuwa aljanna ganka da makama kan gidaje, dan Allah ya riga ya karɓa addu'arka. To mu samu aminci da Allah, mu samu yaƙini da Allah, mu koma zuwa gare shi. Wallahi shugabanninmu ba abin da za su yi mana, ba ma a shirye suke da su yi mana ba. Kawai abin da yake a gabansu shine bukatun iyayensu na ƙasashen waje da kuma buƙatar kansu ta aljihunsu. Wannan shine abin da ke gabansu. In ma ka tsaya ɓata lokacinka akan su, ka yaudari kanka. Ko aiki za su, ko me za su, suna gas me wani percentage ne zai zo, wani percentage ne zai zo hannu, to sai a yi wannan aikin. Amma in babu karuwa a ciki, ba za a yi ba duk amfanin da zai wa al'umma. Yanzu wannan shugabanni ne ya yan uwa. Iya daga cikin abu na ƙarshe da za mu duba a nan shine ashe kyautata wa iyaye abu ne da Allah yake son shi. Ka zauna da iyayenka lafiya. In baka shiri da su, ka nemi shiri. Na sha ja mana aya wajen huɗu ko biyar a cikin Qur'ani. Allah na gama cewa bautata mun, abin da zai faɗa a gaba sai ya ce ka kyautata iyayenka. Wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ce bil walidayni ihsana wa abudu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana an ishkur li wa liwalidayka ilayya al masir. Allah yana gama ci abota ta mai yake gaya ma ba mai haƙƙi akan ka sama da iyayenka. Wanda bai shiri da iyayensa ya je ya shirya, wanda yake shiri da su yake kyautata musu to ya ƙara. A nan aljanna ka take. Duk wanda ya kyautata wa iyayensa ba zai taɓa yin asara ba a duniyar nan, ba zai asara ba a lahira. Sannan iffa, kamewa. Kar ka yadda ka zama ko ina neman mata, zinace zinace, homosexual, lesbianism. Kar ka yadda da wannan. Auri mata ɗaya, in bata ishe ka ba ƙara da ta biyu, in bata isa ba ƙara da ta uku, in bata isa ba yi ta huɗu. Amma kar ka yadda da zina. Sannan tana tauye arziki, tana kai mutum zuwa wuta. Allah ta'ala ya tsare mu. Sannan mu kula da amana. Ka zama ɗan adam mai amana. Shugaba ne kai, an baka amana, ka kula da ita. Shugaba a ko ina, ba wai sai na gwamnati ba, ko a makaranta ne, ko a gidanka ne, sai Allah ya tambaye ka wannan shugabancin, ka yi amana a cikinsa ko ba kai amana ba. Kai ko shugabancin masallaci Allah ya baka, sai ya tambaye ka akan amanar wannan al'amari. Masallaci sai Allah ya tambaye ka akan amana, haka makaranta, haka shugabanci na kowane irin ɓangare. Ya yan uwa, abu na ƙarshe, mu sani cewa ƙofofin zuwa aljanna, hadisin ya nuna mana ƙofofin zuwa aljanna suna da yawa, suna da yawa. Wannan Allah ya da shi saboda kyautata wa iyaye, wannan saboda amana, wannan saboda ya kare kansa daga zina. To duk inda ya ƙofar alkhairi ka je ka aikata, dan baka san ranar tafiyar ka ba. La'alla sauran ka sati ɗaya a duniya, la'alla sauran ka wata ɗaya a duniya, la'alla sauran ka shekara ɗaya a duniya. Kai an rayu da mutum, an yi hira da shi zuwa 11 dare, amma da asuba an zo masallaci ana sanar da mutuwarsa. Ni ina da aboki da muka yi primary school tare, Da safe ya je yana sanar da rasuwar wani a unguwarsu, amma kuma daga ƙarshe tare aka yi su. Da safen ya je yana sanar cewa ai wane ya rasu, za a yi jana'iza ƙarfe 9, amma shi ma kafin ƙarfe 9 an gama sa shi a likkafani, an zo an haɗa su, an yi musu sallah tare. To kaga baka da tabbas, baka san ranar da zaka rasu ba. Yi ƙoƙari ka inganta imaninka, yi ƙoƙari ka yi kyakkyawan aiki na gari, ka nisanci zalunci, ka nisanci goyawa azzalumai baya, ka zauna akan hanya ta daidai, sai Allah maɗauki sarki ya taimake ka, ya gyara ma rayuwarka ta duniya, ya gyara ma rayuwarka ta lahira. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك اعداء الدين، واهم عودة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه محمد نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إذا قضيت لنا قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.